Littafin Jarabar Surukuwata kashi na biyu. Baby na, wallahi mun dawo da wuri ko? Wallahi kuwa, ni ma ai na ji mamaki da kika ce mini kina hanya. Wallahi ofis ɗin nawa ne ana ɗan aiki. A to shikenan, ba komai. Gaskiya wannan aikin da aka yi ɗin ba ƙaramin daɗin shi na ji ba. Kamar ya ban gane ba. A kin ga daman ni kaɗai a gida ina zaune ina ta faman nazari da sake-sake, ba kya nan, kin yi nesa da ni. Amma kin ga wannan aikin da aka yi ɗin, kin ga yanzu ba Allah ya dawo min da ke gida ba. Ta ce, kai Aliyu, kai dai wallahi baka gajiya da abubuwan da kake yin nan. Aliyu ya ce, Baby na kenan. Ke kin shina a ko da yaushe idan aka ce muna tare da ke bana gajiyawa. A ko da yaushe ina so in ganki a jikina, ina shan ɗumin jikinki. Ke kin shina ina son ki sosai, ina son ki sosai fiye da yadda kike tsammani. Shi yasa bana so ki nesa da ni. Kawai dai aikin nan saboda na kalla kina bala'in son shi ne, shi yasa kika kalla na bar ki kina aiki. Amma kin san ke ma in dai maganan kuɗi ne, ba wai saboda kuɗi ki ɗaki aikin nan ba. Ta ce, to farin ciki na, na gode sosai. Da ka zaɓi farin ciki na ya zama kai ma shine farin cikinka. Suna wannan maganan ne fa amma tana kan cinyarsa tana kwance ta yi lif-lif da idanuwanta. Shi kuma ya saka hannunsa a cikin suman gashin kanta. Dama babu kitso. Dama kan nata babu kitso. Yana ta faman ɗan wasa da gashin kanta. Ita kuma hakan da yake mata nan ba ƙaramin nishaɗi take ji ba. Tana jin nishaɗi sosai matuƙa maishi saboda abubuwan da yake mata. Wato gaskiya, Ruƙayyat, wato bebin nasa kenan, tana bala'in son Aliyu sosai. Kuma shi ma Aliyu ɗin yana bala'in son ta sosai saboda lokacin da yake neman aurenta ba ƙaramin dagaji aka sha ba. An ja dagaji sosai. Shiru yayi yana tunanin abubuwan da suka faru. Ta ce, baby na, me ya faru ne? Ya ce, ke dai ki bari kawai. Wallahi ina tunanin wani abu ne. Ta ce, kamar na me kenan? Ya ce, ina tunani ne lokacin da na fara neman aurenki, irin wahalan da aka sha da dagaji da aka sha da aje a dawo da waye ya mutu ya dawo. Ta ce, Aliyu kenan, kai baka manta abin da ya faru ne? Ke dai ki bari kawai. Tasowa ta yi daga zaune, tasowa ta yi daga kwance da take, ta zauna ta kamo kansa ta ɗan manna a ƙirjinta, tana ɗan shashafa masa wannan ɗan gemun nasa. Tana shafa masa gemunsa, shi kuma kallon ta yake yi kallo irin na kallon ƙurillan nan. Ta ce, haba Aliyu, me haka? Ya ce, me ya faru? Na gane kin ƙura min ido kina ta kallo na. Ba haka ba ne. Kawai dai na gani kana tuno min da abin da ya faru ne. Ba haka ba ne. Ƙara matse kansa ta yi a ƙirjinta tana ɗan matsewa saboda kanshi na taɓa mata dukiyan fulaninta. Tana jin wani daɗi a cikin birnin zuciyarta. Haka take kuma ƙara shafa masa wannan sajen nasa. Ta ce, kai gaskiya ne fa. Gaskiya mutane ne ba suka ce wai namijin da bai da saje ya zama adama. Haka ne ake faɗa. Amma kuma wasu ai sun ce ai da mai sajen da mara sajen ɗin dukansu bambancinsu ba shi da yawa saboda shi soyayya iyawa ce. In mutum ya iya soyayya ya iya, in kuma bai iya ba dama bai iya ba ne. Kawai sai ya shiga hajin 'yan koyon soyayya a koya masa. Baby na kenan. Irin wannan tsara magana haka da wani tsara kalamai haka. Gaskiya ne. To yanzu ni na dawo fa yunwa nake ji. Yunwa kuma? To shi kenan. Yanzu me nake da buƙata? Abinci kawai nake so in ci. Eh, abinci ɗin wani iri? Eh, ina so na ci kaman shinkafa da wake ko kuma farfesu hakan nan ko kuma dai indomie da ƙwai hakan nan. Eh to, ke ma dai kin san abin da kika fi so a yi shi aka yi. Me kenan? A'a, ai ba sai na gaya miki ba. Ke ma kin shina. To shi kenan. Yanzu bari in je toilet na watsa ruwa sai na zo mu ci abinci ko? A'a, ni kan na ci abinci na. Dan Allah Aliyu ka zo mu ci abinci mana, ni wallahi na fi son ci abinci da kai. Kai, ke dai shagwaɓa dai. Ke kan shagwaɓan nan kan baya baki wahala ne? To ya Aliyu, ya zan yi? Ina so a koda yaushe ya zamana Muna wasa da cokali a bakinmu, in sa maka ka saka mini. To shikenan, na ji, je ki wankan ɗin, ina jiran ki. Wankan kuma ni kaɗai zan yi? Ha, to ba ke kaɗai ba, da wa zaki? A'a, gaskiya wallahi har da kai, ka zo mu je kawai mu yi wanka. To shikenan, na ji, ki je ki fara, ina zuwa. A'a wallahi Aliyu, ƙafa na ƙafanka, dan Allah mu je. O'o, wato saboda naki wanka ne kina so mu je mu wanka, shine da wani ya Aliyu. Amma kuma da kina kira suna ne ga ai Aliyu kawai. Oh Allah sarki, me ka gode kuma? Ni fa sunan ka duk wanda ya zo bakina zan faɗa. Ina son ce maka Aliyu, in ce maka ya Aliyu, in ce maka baby na. Duk wanda na kira sunanka yayi. A'a, ni gaskiya sunana ya zama da standard guda ɗaya. Kawai in Aliyu Aliyu, in ya Aliyu ya Aliyu, in baby baby. To shikenan, ya Aliyu. Yayi okay, wato baby in bara gaya ba kenan ko? To ai ka yi bayani ai. Bawan Allah, ka ce min ka fi son baby ɗin, sai in gaya maka baby ɗin me a ciki. In ka ce maka jariri ma ai zan gaya maka. Ke ɗin nan, to shikenan, mu je mu wankan ɗin. Gaba ta shige, ya bi ta a baya. Ba su zame ko ina ba sai toilet. Suna zuwa suka sakar ma kansu ruwa. Haka suke wanka sosai cikin so da ƙaunar juna. Haka kowanne daga cikin ɗan uwansa ya mulke ɗan uwansa da sabulu da soso. Haka ya wanke da soso soso da sabulu, sannan ita ma ta wanke shi soso da sabulu, ta saka suka wanku. Masha Allah, gaskiya sun fita sosai a jikinsu, har da wani irin ƙara yake yi irin na alamar mutum ya wankun nan, babu laifi. Tawul suka ɗaura a jikinsu, ba su zame ko ina ba sai cikin bathroom ɗinsu. Suka je suka mulke jikinsu da mai da ɗan turare masu ƙamshin gaske. Daga bisani kowanne ya sa kayansa ɗan ubansu. Gaskiya ba su wani kwalliyan kirki ba, jallabiya kawai ya saka da kuma gajeren wando. Ita kuma ta saka ɗan wani ɗan ƙaramin wando da kuma dogon riga. Ita ma babu laifi, gaskiya ta yi kyau sosai. Haka ta je gindin injin busar da gashi, ta je ta busar da gashin ta gaba ɗaya ya bushe ƙwanƙwataran kamar wanda ba shi ne yanzu ya shiga cikin ruwa ba. Ta ce to mu je mu ci abincin ko? Ya ce to ba komai. Zama suka yi a dining table, kowanne ya fara wasa da cokalin da ke hannunsa. Abincin suka fara ci cikin so da ƙaunar juna, kowanne sai da ya ci sosai ya ƙoshi. Daga bisani suka tashi daga wajen ɗin. Ya ce to ni yanzu bari in je masallaci ko, saboda lokacin azahar ya kawo kai. Toilet ya je ya faɗa ya yi alwala, ya ɗan kuskure bakinsa, sannan ya wuce masallaci. Bayan ya yi sallah azahar ya zauna ya ɗan yi zikirinsa. Daga bisani kuma ya dawo gida, amma ba direct cikin gida ya dawo inda baby nasa take ba. Can ya wuce gefen surkuwansa, wato Hajiya. Yana zuwa ko ya same ta tana zaune, ta ci abinci kenan, ta yi sallah, tana zaune akan sallaya. Ya ƙarisa da sallama a bakinsa. Assalamu alaikum. Ta ce amin wa alaikum assalam. Aliyu, da kake? Ya aiki a gida? Lafiya ƙalau Hajiya. Ya kuma zaman kaɗaici? Ta ce wallahi ko Aliyu, ina zaman kaɗaici sosai gaskiya ba kaɗan ba. Ina fata dai yanzu dai ka zo kenan ko? Eh to gaskiya ba dai na zo duka ba. Gaskiya na zo ne in duba ki dai na kalla ya yanayin ke yake. Daga bisani kuma zan koma can, kuma zan iya kuma in ƙara in dawo. Ta ce haba Aliyu, haba Aliyu, kai ka san cewa saboda kai fa na zo gidan nan. Amma za ka ce mini wai ba zuwa kai gaba ɗaya ba, ka zo ne ka kalla inda nake. Ai ka san inda nake, sannan kuma kai ma ka san dai zaman da nake a nan zaman jiran ka ne, saboda kai ka san in ba ina da buƙatan ka ba, ba abin da zai kawo ni gidanka har ma na zo na zauna tsawon lokaci. Kar ka manta ba tun safe nake gidanka nan, tun misalin ƙarfe 7 da mintuna nake nan, gashi yanzu azahar har ta fara gotawa, saboda ina da buƙatan ka shi yasa ka kalle ni a gidanka. Amma za ka ce min wai ka zo ne ka duba ni. Shikenan Hajiya, ki yi haƙuri. Idan hakan dan faɗan ɗin ya ɓata miki rai, ki yi haƙuri. To ba haka ba ne, kawai dai ka san bai kamata a ce in zo in zauna a gidanka har tsawon lokaci ba. Ya kamata ka zo ka bani abin da nake da buƙata sannan in samu in wuce. Ya ce shikenan Hajiya, ki yi haƙuri, insha Allahu zan zo da daddare. In ya so sai mu kwana gaba ɗaya ma. Ko da ban kwana ba dai Za mu ɗauki tsawon lokaci muna yin abin da ya kamata. To ko kai fa Aliyu, sai yanzu ɗan fara jin ɗan dama dama. To shikenan, ba damuwa Hajiya, insha Allah. Yanzu dai bari in ɗan ƙarisa cikin gidan ɗin, sai mu ga abin da zai faru. Hajiya ta ce, haba Aliyu, daga zuwan ka kuma sai tafiya, ka dai tsaya mana mu ɗan yi abin da ya kamata ko da babu yawa ne. Ya ce Hajiya ta ce, Aliyu ka yi haƙuri mana Aliyu. Ce shikenan, babu yadda ya iya, haka ya haƙura ya zauna. Zuwa ta yi ta kulle ƙofar ta dawo ta zauna ita ma abunta. Ta ƙura masa namujiya tana kallon sa. Ya ce, Hajiya ya dai? Ta ce babu komai, kawai dai ina son kalle ka ne. Ya ce to Hajiya, ga ni nan ai kin kalle ni ai. Ita kuma Hajiya duba ta yi, ba wai so yake ya yi mata abin da take da buƙata ba. Ta cire kunyanta ta taso ta ce, Aliyu, in kana abu wani lokacin ɗin wallahi kaman ba kai ba. Me a ciki ne Aliyu? Aliyu, tun da na riga na amsa cewa na baka kaina, kai mallaki ni mallakin ka ne, ko ba haka ba? Yana da kyau a koda yaushe ka dinga yin abu kaman wayayye. Ba ka dinga yin abu a cikin duhu, a cikin duhun kai ba. Me a ciki? Tun da ka san cewa na zo wajen ka nan ne saboda mu ji daɗi. Na zo wajen ka ne saboda mu ji daɗi sosai, ka fahimce ni na fahimce ka. To amma meye ne ka zauna ka yi wani shiru, ka naɗe hannunka, kuma bayan ka san abin da ya kawo ni wurin ka kenan? Oh oh, Hajiya kenan. Hajiya duniyar Allah. Ta ce kai ma dai ka faɗa dai. Kamo ta yayi, surukin zamani kenan. Kamo ta yayi ya manna ta a jikinsa. Ya ce, Hajiya ya dai? Ta ce wallahi akwai Aliyu. Ya ce su Hajiya manya kenan. Hajiya kina son sabon sandan girma kenan. Shi wancan da ake sa miki ɗin tsufa yayi. Ta ce wallahi kaman kashina baya wani gamsar da ni sosai yadda ya kamata. Saboda da zaran ya hau kaina baya fin minti 5 fa. Minti 5 har minti 3 ma fa yana yi. Haka kalle shi kawai ya faɗo wajen kamar wani kayan wanki. Amma ka kai da ka hau ni ɗazun ɗin nan ba ƙaramin kaya na karɓa ba. Kar ka manta ba, ka share sama da awa ba kana yi. Wai nan ma hakan ba wata shi kai ba. Zuwa aka yi aka ɗaga ka saboda yarinyar nan da ta dawo. Ka gani? Ka ga yanzu nan samu ƙara min awa 1 ko awa 1.5. Ka ga ai lafiya lafiya ai. Hajiya kenan. Yanzu Hajiya kina ga in na yi awa 1 a kanki baran faɗo ba? Ta ce ka faɗo kuma? Haba kai ne fa. Hajiya kenan. Ai ke kin san abubuwan ne sai hankali. Ya kamata a dinga yi ana taka ana kin san ya kamata a dinga yi ana taka tsantsan, kar kuma garin neman ƙiba kuma a nemo gira. To haka ne kan. Amma ka san ai kai yanzu kana cikin sabon jininka ne. Kana cikin young ɗinka ne. Kar ka manta ni fa yanzu shekara 40 da wani abu nake nema. Kai kuma kana neman shekara 30 da ƴan burbuɗi. Ina gama ban wuce 31 ba ko da biyu. To ka gani, ka ga yanzu ne kake cikin young ɗinka. Ai kai yanzu ko da mata huɗu ne ka aura, kowacce za ka ba ta hakkinta yadda ya kamata. Dan yadda Allah ya hore maka arzikin sandan girman nan, ba abun da ba za ka iya yin shi successful ba. Dariya ta bashi ya ce, Hajiya kenan. Ta ce Aliyu, dariya an baka ne? Ni na shirya ai, tun da ka san cewa mun haɗu da kai, mun garu da kai, ko ba shi ne ba? To kuma me a ciki? Ai kawai ba wani abun da zai faru. To shi kenan Hajiya, babu komai. Haka yake ƙoƙarin faman matse Hajiya da jikin bango. Yana matse ta a hankali a hankali. Bakinsa ya ɗauka mai tarin albarka ya fara tsotson bakin Hajiya. Haka yake tsotson bakinta. Ya ce Hajiya nawa. Ta ce Aliyu na kenan. Allah sarki. Gefen Ruƙayyat kuwa tana zaune a falo ta yi shiru abunta. Tana nazarin menene. Ta ji sallama. Assalamu alaikum ƙawata. A ƙawata, kai ƙawata duniyan kirki. To ya garin? Lafiya ƙalau wallahi, ya jin daɗin ki? Lafiya ƙalau wallahi. Ya aiki kuma ya gida? Ta ce lafiya lau wallahi, ba komai. To ya labari ne? Labarin nan fa sai a hankali. Allah ko? To ya aiki? Ƙawata, yanzu saboda kirki irin naki, kamar ni da ke ɗin nan a ce kin samu aiki shine ko Ko labari. Oh, banki gidan kuɗi kenan fa. Kina aiki a banki ƙawata tsawon kwana nawa? A ce ƙawata ko tips ba za ki min ba? Wallahi ba haka ba ne. Ke dai ki bari kawai. Fatima ta ce, Allah sarki. To ƙawata kenan. Ƙawata Ruki, Ruki baby. A'a, Ruki matan aure, Ruki ma'aikaciyar banki. Oh, kai, wato fa kin fa yaƙe su fa. Ta ce kamar me kenan? Ban gane ba. Yin fassara an gane. Ta ce a ƙawata ai ke ɗin ne ai. Shaggiyar duniya kenan. Wayyo, ke ce ma'aikaciyar banki a cikin kuɗi dumu-dumu. A'a, ta ce kai Fati, wanda yake so ki ce ne? A'a babu, me ko zan ce? Ai ke ɗin da ƙawata kara da kiyashi kenan mai jaye-jaye. Yau kuma an jawo ke shira ke kin san duk abin da nake yi. Ba maganar sata a ciki. Ke da ki bani ne da ɗan mammorewa na dai na wannan ne wannan. Amma maganan sata ki sai bana ciki. A'a ƙawata, ai ni ce ƙawarki ai die hard na shina ai. Maganan sata kan ai fita da shi kawai. Wannan layin ba ma cikin ta. Mu dai kawai dai mu more, mu caskale, mu yi abin da ya kamata. Gaskiya ne ƙawata. Ƙawata, kin san me ya kawo ni wajen ki? A'a, sai kin faɗa. Yauwa ƙawata. Inda kike burge ni shine ƙawata. Kina da kawo haske kanki na kawo wuta. Ta ce to me ya faru? Ƙawata ke ma kin shina. Wallahi kawai jaraba na ne da sha'awa na ya tashi. Yasa kawai na ce babu gun wanda dan zo idan ba wajen ƙawata ba. Allah ko ƙawata? Wallahi kuwa. To amma kuma kin san yanzu ba kamar da ba. Kin san yanzu na yi aure fa. Eh, na shina kin yi aure. To amma me a ciki? Namijin naki? Eh, ya fita sallah dai tun ɗazu kuma bai dawo ba. Ina ga dai kamar minti 30 ma ko sama da haka, amma kuma bai dawo ba. To ƙawata, kin ga kafin ya dawo, kin gani ma ya kamata ki ɗan, eh, kin gane ai. To shikenan. Amma dai kin san ba a nan falon za mu yi ba ko? Sai dai mu je ciki. Ta ce to ƙawata, yadda kika ce ai haka za a yi. Tunda kin ga ba wai gardi ba ne bari a ce in ya zo ya same mu zai kawo wani abu a ransa tunda ke ƙawata ce. Haka ne. Hannunsa suka haɗe waje ɗaya suka miƙe ba zame ko ina ba sai ɗakin Ruƙayyat. Suna zuwa ɗakin kuwa kowacce ta kama hannun ‘yar uwanta gamgam suka riƙe. Rungumar junansu suka yi suka kama gogawan junansu dukiyan fulaninsu. Ni kuwa ɗan Bello na ce to wannan wai me za a ji ne sai Allah. Ashe abun ɗin ma in ka ƙware ya fi wancan daɗi wai. Haka suke faman gogawan junansu dukiyan fulaninsu. Fati ta riƙe dukiyan fulanin ƙawar tata tana matsewa tana mammatsewa. Ita ma kuwa haka take matse mata dukiyan fulaninta. Daga bisani kayansu suka ciccire daga jikinsu gaba ɗaya suka zama babu komai a jikinsu daga su sai su. Daga ita Fatiman sai Fatiman nata suke ta faman zillo. Ita ma ko Ruƙayyat ba komai a jikinta, daga ita sai Ruƙayya nata suke zuzzullaye. Fatima ne ta kai bakinta kan dukiyan fulanin ƙawarta tana ɗan tsotsa hakan nan, ita ma hannunta ta kai tana shafawa. Haka na ga suna da faman lulluɓe idanuwa ko su ma a hakan suna jin daɗi ne. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin wannan ƙawayen da kuma Aliyu da surkuwansa. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa na buɗe group na WhatsApp. Ga mai buƙatar shiga sai ya magana domin a saka shi. Na gode sosai. Sannan kuma sai maganin sanyi na mata. Ya kamata matan aure ku dinga gyara kanku saboda muna wannan abun ne saboda ku. Ku dinga gyara kanku saboda zamantakewan ku na aure. Saboda kun san a koda yaushe idan mijinki ya zo zai shige ki, in ya ji zafi sannan kuma baki da sha'awa hakan nan, zaki ji baya son zuwa kusa da ke saboda sanyi ne. Sanyi yana da illoli da yawa a jikin ƴa mace. Sanyi yana ɗauke sha'awa, sannan sanyi yana kawo fitan farin ruwa a gaba, sannan sanyi yana saka warin gaba, sannan sanyi yana saka mutum ya ji baya sha'awar ki. Ba komai ba ne illa illar sanyi. Ki nemi magani saboda ki gyara kanki, saboda mijinki da zaran ya zo shigan ki ya ji ki da ruwanki, Yana jin ki jakwal, jakwal, jakwal. Har ya ji abubuwa sun kankama. Zaki ji yana sambatu yana cewa wance kaza kaza, ah, wance, to Allah ku gyara kanku ko saboda jin daɗin zamantakewan ku na aure. Na gode sosai. Sai next episode.